An mayar da martani cikin hikima zuwa ga malamin Izala, shahararren malamin Izalan nan, wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, akan maganganun shugaban ƙasar Burkina Faso da ya juya, wato Ibrahim Traore, a game da batun da Ibrahim Traore ya fito ya ce duk wasu ɗalibansa na Burkina Faso da suke zuwa ƙasashen waje yin karatu, musamman irin jami'ar Musulunci nan ta Saudiya da suke zuwa karatu, to lallai fa ba wai iya karatun nan za a ba su ba, lallai a koya musu sana'a, don in sun zo su kama sana'a, ba wai su tsaya kawai su zo ba su iya sana'a ba su dinga ci da addini ba da sauransu. Wanda Sheikh Ali Ibrahim Kaduna ya canja magana, wanda abin da shi shugaban ƙasar Burkina Faso yake nufi daban, abin da Malam Ibrahim Kaduna yake nufi daban, wanda insha Allahu duk za ku ji wannan tare da ƙarin martani a game da maganganun da shi Malam Ali Ibrahim Kaduna ya yi game da maganar da gwamnan jihar Neja ya yi. Insha Allahu za ku ji martanin da aka maimai tare da bashi amsa da maganganun Sheikh Bello Yabo da kuma ɗaya daga cikin shi ma shahararrun malaman Wahabiya Izala marigayi.
Ko ba haka ba? To wannan shugaban ƙasa na Mali, Mali ne ko Burkina Faso, an yi shiru an ƙyale shi banda kiraye-kirayen da aka yi masa. To jiya sai Allah ya taimake mu ya fito da abin da ke zuciyarsa. Yana sukan malamai da suka tafi karatu, yana cewa malamai sun tafi ƙasar Saudiya su koyo karatu na tsatsauran ra'ayi, duk sun je sun karanto shari'a da nufin su mai da ƙasar ƙasa ce ta musulunci, shi kuma ba zai yadda a mai da ƙasar shi ƙasar musulunci ba. Don haka yana kira ga malaman nan, duk wanda ya koyo shari'a to ya haɗo da sana'a, in ba haka ba kada ya dawo ƙasar shi. Kaga wannan jahilci ne, kuma sakarci ne, kuma rashin hankali ne. Masu irin wannan tunanin nashi ai suna da yawa. Me yasa bai ambaci ko ina ba sai Saudiya? Saboda gaba da sunna.
Maganan da Ibrahim Traore ya yi, duk mutumin da zai ga laifin wannan maganan to yana da taɓuwa a kwakwalwansa. Me Ibrahim Traore ya ce? Ya ce mutanen da ake kwashewa ake kai su kasan Saudiya ake koya musu addini, to idan aka koya musu addini a haɗa musu da sana'a. Dalilin abin da ya sa yi wannan maganan, sabida kada ka maida addini sana'a. Shi yasa ya ce dole a haɗa maka da sana'a, sabida addini daban, sana'a kuma daban. Shi yasa duk mutumin da zai ga laifin wannan maganan, to me shi yana da taɓuwa a kwakwalwansa. Wannan shi ne gaskiya. In ka je Saudiya, ai suna da likitoci, suna da lawyers, suna da engineers, kuma cikin wannan yaren suke karantar da mutane irin waɗannan ayyukan. Me yasa idan suka kwashe mutanenmu suka kai, ba za su koya musu aikin likita ba, ba za su koya musu aikin engineering ba, ba za su koya musu aikin lawyer ba, ba za su koya musu aikin da suke koya wa mutanensu ba? Sai dai kawai su dinga koya wa mutanenmu akida, akida na raba kai. Shi yasa mu muna tare da Ibrahim Traore bisa ɗari kasa ɗari, domin shi ba mahaukacin shugaba ba ne, ba marasa hankalin shugaba ba ne, ya san cikin abin da yake. Shi wannan malamin da ya kama, kake cewa wai an kama malamin sunna. Ai da ya kamata ka yi adalci, ka nuna muna me wannan malamin ya yi aka kama shi. Ai akwai malamai da yawa a Burkina, me yasa ba kama su ba, aka kama shi wannan malamin? Ai sai ku gaya muna abin da ya yi aka kama shi. Amma kawai ka zo saboda siyasa, ka zo kana cewa wai an kama malamin sunna saboda ƙin sunna. Wannan shegantaka shine sunna? Wannan buran uban da kuke yi shine sunna?
A danne mutum a yanka. Dangi da dangi ba su magana saboda akida. Ai komin addinin da zaka yi kana da hankali, komin addinin da zaka yi kana da dangi. Kuma addinin Musulunci ya zo ya iske dangi, ya zo ya iske zamantakewa, ya zo ya iske adalci tsakanin dangi da dangi. Ina addini ya ce wai a raba kai?
Shugaban ƙasar Mali, wani Ibrahim Traore yake ko wane ne? Ko kwana 2 ko 3 za ku ga ya zauna yana ta sambatu, yana zagin malaman ƙasarsa, duk da laifin da ya mana. Ya kama wani babban malami a ƙasar, Dr. Kindo, ɗaya daga cikin malaman duniya, saboda ya yi ba daidai ba, malamin ya fito ya gaya masa, ya kama malamin ya ɗaure. Sannan kuma ya kama ɗalibansa an tura su wajen training na dole a maida su soja. Kaga duka wannan cin mutunci ne, dan bai yiwuwa shugaba ya ce ba za a faɗa mai gaskiya ba, dole a gaya mai gaskiya. A to aka faɗa wa Fir'auna, ko ba haka ba? To wannan shugaban ƙasa na Mali, Mali ne ko Burkina Faso, an yi shiru an ƙyale shi, banda kiraye-kirayen da aka yi masa. To jiya sai Allah ya taimake mu ya fito da abin da ke zuciyarsa. Yana sukan malamai da suka tafi karatu, yana cewa malamai sun tafi ƙasar Saudiya su koyo karatu na tsatsauran ra'ayi, duk sun je sun karanto shari'a da nufin su mai da ƙasar ƙasa ce ta musulunci, shi kuma ba zai yadda a mai da ƙasar shi ƙasar musulunci ba. Don haka yana kira ga malaman nan, duk wanda ya koyo shari'a to ya haɗo da sana'a, in ba haka ba kada ya dawo ƙasar shi. Kaga wannan jahilci ne, kuma sakarci ne, kuma rashin hankali ne. Masu irin wannan tunanin nashi ai suna da yawa. Me yasa bai ambaci ko ina ba sai Saudiya? Saboda gaba da sunna. Ana ganewa? Saboda gaba da sunna. Ai akwai mutane sun je Morocco, wasu ma da suka zame ai Senegal suka nufa, ko ba haka ba ne? Ayi maganar su mana, wasu na Misira, amma babu inda ya khassasa Ibrahim Traore sai Saudiya.
An zo ana maganar 'yan Boko Haram, kuka ce 'yan Boko Haram ɗin nan 'yan uwanku ne.
Su abinda sun kace jama'atu Ahlus sunna lidda wal jihadi. Jama'a ne na Ahlus sunna, kaga 'yan uwanmu ne. Don mu Ahlus sunna ne. Don ga 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne, kuku kyamace su, 'yan uwanmu ne. Ahlus sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mai musu nasiha abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi. Amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba. A'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi tare. Don haka 'yan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
Kwanan nan wani gwamna ya fito yana magana kan Lakurawa, kuka ce gwamnan nan da ku yake.
Sannan malumanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne.
Yanzu wani shugaban ƙasa a ƙasarsa ya zo yana ƙoƙarin saita ƙasarsa daga ta'addancin da ya dame su a ƙasarsu, sannan kun ce da ku ake faɗa. Kai, ƙarara kun fito kun ce 'yan ta'addan nan da ake nema ku ne 'yan ta'adda, da bakinku kuka faɗa.
Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalabe a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan Alka'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. A nan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan Alka'ida, ganin kake baka san su ba, gamu. 'Yan Alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, 'yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
So don haka ku Lakurawa, 'yan Boko Haram, idan kuna zaton a duniya nan da muke cike da akwai waɗanda ba su gane, ba su tabbatar da cewa lalle ku 'yan ta'adda ba ne, dukkanin wani ta'addanci da suna addini ku ne, ku ne kuna kuma tare da 'yan ta'addan nan Masu ta'addanci da sunan addini. To idan har kuna zargin wai duniya bata gane ku 'yan ta'adda ba ne, to wallahi kuna yaudara kawunan ku ne, domin duk duniya ta gane ku ne 'yan ta'adda. Ku ne 'yan ta'adda. Ka zo wai kana maganar wai shugaban ƙasar Burkina wai yana sambatu. Kai, akwai mai sambatu irin ka? Shi shugaban ƙasar Burkina yana yi ne a ƙasarsa, maganganun da yake yana yi ne a ƙasarsa kuma ga 'yan ƙasarsa kuma suna fahimtarsa. Kai da ka fito kana wannan shirme, da wa kake? Da wa kake? Idan gaskiya kake son ka faɗi, ka taka jirgi ka je can ka gaya musu gaskiya. Wannan da an ka kama, ku zo ku saka a sake sa da yaransa da aka kama, ku zo ku sa a sake sa. Ku a zatonku ƙasar Burkina da Mali da Niger shugabannin su tamkar irin wata ƙasa ne da kuke fitowa kuna ma shugabannin barazana? Kuna musu barazana? Yau a samu mutumin da ya yi laifin da duk duniya ba laifi irinsa. A samu mutumin da ya laifin da duk duniya babu laifi irin laifin da ya yi. Shin akwai wani laifi ne da ya kai laifin a zagi manzon Allah? Ku zo ku yi tsaye kuna ma shugabanni barazanar dole sai sun saki kuma su saki. To kai ka aza su kamar waɗanda kuke ma barazana ne, ba za ka hau mimbari kana shirme kana ƙarawa. Su kuma shugabannin da kuke ma barazana, saboda ba su tsoron Allah yau, ba su tsoron sa gobe. Babban abin da suke tsoro, kada su waye gari su rabu da kujerunsu wanda suka samu a duniya. Da haka da zaran ku musu barazana sun tsorata, su yi muku abin da kuke so. To wa'yancan shugabanni Burkina, Mali, Niger ba haka suke ba. Idan kuma ka isa, idan ka isa, ba wai a inda kake za ka zuwa da Hausa kana shirme ba, kana ba da shi kake ba, da mu kake, kuma ga mu mai maka da martani. Tunda mu muka ji abin da ka faɗa, shi bai ji ba, ya jin Hausa. Ba ya jin Hausa. Amma idan kana so ya ji ka, ka taka jirgi ka zo ka ce ka zo gaya masa gaskiya. Ka ce wai mutane suna zuwa Morocco, suna zuwa Senegal da sunan karatu, to me yasa bai magana kan Morocco da Senegal sauran ƙasashe sai Saudiya ba? Magana ake ta ta'addanci. Ko ka isa ka gaya mana wani ɗan Afirka nan ta baƙar fata da ya zo Morocco ya yi karatu ya saka zama ɗan ta'adda? Ka isa ka gaya mana? To yanzu dukkanin wanda ya zamo ɗan ta'adda da sunan addini ya addabi mutane a nan Afirka ta baƙar fata, fito ka nuna mana ɗaya wanda ba daga Saudiya yiwo karatu ya zaka zama ɗan ta'adda. So da haka idan ana maganar ta'addanci, dole a yi magana daga inda tushen ta'addanci yake fitowa.
A wai ina Lakurawa suke ne? Lakurawa, abin mamaki. Wai daman ‘yan Izala ku ne Lakurawa? Ai ni ban sani ba. Ni ban sani ba. Ashe da kuma ku ne Lakurawa? To al'umman duniya, duk sanda aka ce Lakurawa, rikakkun ‘yan ta'addan nan masu kashe mutane, to su ne Wahabiyawa, su ne ‘yan Izala. Su ne ‘yan Izala. Wallahi al'azimu, an yi walƙiya ta haska mun gani. Ashe ‘yan ta'addan nan Lakurawa ‘yan Izala ne? Tabbas su ne. Me yasa na ce haka? Gwamnan Naija Umar Bago ya zo ya ambaci siffa, akwai abin da ake cewa siffa, to ya zo ya ambaci siffofi guda uku. Kawai sai muka ga ba tare da ya kama sunan kowace ƙungiya ba, sai sunan Lakurawa. Kawai sai muka ga 'yan Izala, farkon wanda ya fara fitowa ya nuna cewa shi Balakware ne, shine wani shehun malami da ake kira Azzamfari. Azzamfari ba wahabiye ne, ɗan Izala ne riƙaƙƙe baƙi. Ya zo ya fara magana ya nuna cewa lalle su ne Lakurawa kuma suna tare da Lakurawa. Kawai shi Bago da ya zo abin da ya ce Lakurawa, bai ce ‘yan Izala ba, bai ce Salafiya ba, bai ce ɗariƙa ba, ya ce Lakurawa. Ba a ga wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce ai da shi ake ko shi ne Balakure ba. Kawai sai aka ga Wahabiyawa sun fito yau nan garin, wannan ya fito, wani ya fito daga Kano, Wani ya fito daga Sokoto, wani ya fito daga Kaduna, wani ya fito daga, to yanzu al'umma ku shaida, in an ce Lakurawa 'yan ta'addan nan masu zubar da jini, Wahabiyawa ne. Wahabiyawa ne, su ne Lakurawa. A siffofi gwamnan Neja Bago ya fito ya faɗa, kuma abin da gwamnan Neja ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi, shine abin da kowane gwamna ya kamata ya, musamman gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf, muna kira gare ka, ka gane cewa wallahi Lakurawa ba su za su baka mulki ba. Lakurawa sun yi ma Annabi cin kashi. Akwai wani Balakure ma da ya ce Annabi na da kwarkwata. Akwai wani Balakure da ya ce Annabi bai isa a haife shi da kaciya ba, bunsuru ma ana haihuwar shi da kaciya. Wani Balakure yana nan mai suna Lawal Triumph. Akwai wani Balakure a nan Kanan da ya ce iyayen Annabi na wuta, wannan babban Balakure. To wannan Lakurawa, karka damu, ka fito ka yi jarumta irin yadda gwamnan Neja Umar Bago ya zo ya yi jarumta, ya ce waɗannan Lakurawan su ne masu tada tarzoma, kuma duk wanda ya ƙara ji ya tada tarzoma zai kulle masallacin shi, kuma zai kama wannan Balakure ya je ya garkame shi a magarkama. Wannan shine abin da ya kamata kai. Kuma muna addu'a ga gwamnan Neja Bago, Allah ubangijin da ke sama, Allah ubangijin da ke ko'ina ya saka maka da alkhairi. Ga siffofin da gwamnan Neja ya bayani a kansu. Siffa ta farko, gwamnan Neja ya ce su ne masu tada fitina. Abin da ya faɗa kenan ba sai ga Wahabiyawa sun fito suna ta kumfan baki, ya za a ce masa su ne masu tada? Au, daman ku ne Lakurawa, ba mu sani ba, Allah ya haska mana yanzu. Ko kuke ɗaukar nauyin Lakurawa? Lakurawa ƴan uwanku ne na cikin daji? A yanzu kan mun gane. Siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, gwamnan Naija ya ce su ne masu kafirta mutane. Wallahi ba wani ɗan ɗariƙa da ya fito. Yanzu misali mu 'yan Tijjaniya, ai akwai 'yan haƙiƙa wanda daga cikinmu suka fito. Kuma ana cewa 'yan haƙiƙa, a faɗa munanan manganu a kansu, amma kun taɓa gani an faɗa magana akan 'yan haƙiƙa mun fito mun fara kare kanmu? Muna cewa ai kaza kaza kaza? A'a. Idan kaga mun zo mun kare kanmu a wurin 'yan haƙiƙa, sai dai mu in an mana jam'i, mu 'yan Tijjaniya, mu 'yan faira, an zo an ce mana mu ne 'yan haƙiƙa, sai mu ce mu ba 'yan haƙiƙa bane. Amma ai ana kama sunan su, a kafirta su, a zage su ko a jikinmu, saboda me? Mun san cewa ba tafiyar mu ɗaya ba. A soyayya ne muke da tafiya ɗaya kawai, suna son Shehu Ibrahim. Amma a suluki da aiki ba tafiyar mu ɗaya da 'yan haƙiƙa ba. Muna tare da 'yan haƙiƙa a soyayya, amma ba ma tare da 'yan haƙiƙa a aiki. Dan anti muna tare da shi a soyayya, amma ba ma tare da shi a ayyukan da yake aikatawa. An fahimta ko? Amma yau ba za ka zo ka ce ka kira ɗan anti ka ce ɗan haƙiƙa ne, shikenan sai in fito ka ce ai ɗan ɗariƙa ne ɗan haƙiƙa, sai ka fito ka ce ai ɗan haƙiƙa kawai, sai ka faɗa mummunan magana kan, sai mu fito mu fara kare kanmu. A'a, ba za mu yi haka ba, saboda mun san 'yan ɗariƙa daban, 'yan haƙiƙa daban. Sannan siffa ta gaba, sai gwamnan jihar Neja Bago ya ce masu zagin ɗan Fodiyo. Masu zagin wane? Ɗan Fodiyo. Wallahi sai ga Wahabiyawa Najeriya ta rikirkice kawai, sun fito suna ta kayaya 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 kayaya. Ashe ku ne Lakurawa? Ashe ku ne Lakurawa? To muna kira ga dukkanin gwamnonin da suke arewacin Najeriya, ku koyi da gwamna Umar Bago yadda ya fito nuna jarumta akan cewa lallai masu tada fitina, masu kafirta mutane, masu son masu wanda ba sa son rashin. Yanzu dai ka duba wancan yaron da baya demokuraɗiyya, baya son demokuraɗiyya, dan Boko Haram ɗin can na Niger, duk yadda baya goyon bayan gwamnati, amma wannan aikin alheri Muhammad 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 yake ko Muhammad wane ne dan Niger nan, wanda dan Boko Haram ɗin nan wanda yake cewa shi duk mai yin demokuraɗiyya kafirci ne. Ka duba da yadda baya goyon bayan gwamnati, ka duba yadda ya zo ya yaba ma gwamnan Niger bisa wannan gaggagwaban aikin alkhairi da yayi na cewa duk wani Balakure da ya ƙara kafirta wani, a kulle masallacin shi kuma a kama shi a garkame shi. To wannan shine abin da ya kamata. Wallahi duk wani rashin zaman lafiya da kake gani ya wanzu a bayan duniya, wallahi ƙarƙashin jagorancin Wahabiyawa ne, ƙarƙashin jagorancin Wahabiyawa ne. Yau na ga waɗansu sun sako bidiyo na wasu 'yan bindiga da suka kewaye suna yin salatul fati, suna cewa wai ga Lakurawa. A to ai ta bayyana, borin kunya ce kai kuke yi. Da aka ce Lakurawa, su waye suka fito suka yi magana? Dan kaga 'yan bindiga Fulani wanda sun kewaye suna ainihin, to ai gara 'yan bandit, wallahi gara Fulani, wallahi gara 'yan bandit da Lakurawa, domin su Fulani ba su mai da abin addini ba, su sun mai da shi ne kare kansu, su sun mai da shi ne ƙabilanci ne, wasu kuma sun mai da shi neman kuɗi.
Da mutumin da zai mai da addini abu addini ya kashe ka saboda shi in baka yarda da aƙidarsa ba, da kuma wanda a'a in ka bashi kuɗi zai sake ka, ko kuma a'a in ka ƙwace mai wani abu ka mayar mai zai ƙyale ka, ai da bambanci, ai da bambanci, eh, da bambanci. Saboda haka su Fulani daban, sannan kuma Lakurawa daban. Fulani dan sun karanta Salatul Fati ai ba dole ba ne a ce su ne Lakurawa, ba dole ba ne, eh, ba dole ba ne a ce su ne Lakurawa. Kuma mu duk wanda yake karanta Salatul Fati mun san masoyin manzon Allah ne, mun san masoyin Annabi ne. Kuma duk aikin da yake yi na alfashan Allah da albarkacin Salatul Fati zai daina, ko da bai danganta kanshi ga ɗariƙa ba. Eh, saboda haka Fulani daban, ‘'yan ta'adda daban, Lakurawa daban. Lakurawa waɗansu mutane ne masu kashe mutane da sunan addini, su kuma Fulani waɗansu mutane ne masu ta'addanci wurin kare kansu da kuma neman kuɗi, in ka ba su su sake ka, kaga akwai bambanci. Saboda haka yanzu dai duniya ta bayyana mun gani Lakurawa su ne Wahabiyawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.